Shugaban Amurka Donald Trump ya ɗora harajin kashi 10% kan wasu ƙasashen Turai da suka yi adawa da manufarsa kan Greenland. Masar da Sudan sun yi maraba da shirin Trump na shiga tsakani kan takaddamar madatsar ruwan Habasha. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya samu nasarar yin tazarce karo na bakwai a karagar mulki. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da sanya harajin kashi 10% akan wasu ƙasashen Turai da suka nuna adawa da burinsa na mallakar tsibirin Greenland. Harajin shigar da kayayyakin zuwa Amurka zai shafi ƙasashen Denmark da Norway da Sweden da Faransa da Jamus. Sauran su ne Birtaniya da Netherlands da kuma Finland. Trump ya ce harajin zai ci gaba har zuwa lokacin da za a cimma yarjejeniya ta sayar masa da yankin na Greenland. Hukumar sa ido kan zaman lafiya a Gaza wadda Donald Trump ya kafa ta fara ɗaukar harami a yau Asabar, inda ya buƙaci shugabannin Masar da Turkiya da Argentina da Canada su ma shiga ciki. Sanarwar da ta fito daga ƙasashen ta zo ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da sakatarensa da harkokin waje Marco Rubio da tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair da manyan jami'ai masu shiga tsakani Jared Kushner da Steve Witkoff cikin mambobin kwamitin. Tuni dai Trump ya ayyana kansa a matsayin shugaban kwamitin, yayin da ya bayyana shirinsa na tattalin arziki mai cike da sarkakiya na raya yankin Falasɗinawa da yaƙin Isra'ila na shekaru 2 ya ragargaza. Wannan matakin na zuwa ne bayan da kwamitin 'yan boko na Falasɗinawa da za su jagoranci gudanar da mulkin Gaza suka gudanar da taron na farko a birnin Alkahira da ya samu halartar sarkin Trump Jared Kushner da kuma Steve Witkoff. A Canada, wani babban hadimin Prime Minister Mark Carney ya ce ya amince, wato Prime Minister ya amince da tayin na Trump, yayin da Turkiya, mai magana da yawun shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya ce an buƙaci ya zama ɗaya daga cikin shugabannin farko na kwamitin. Ministan harkokin wajen Masar Badr Abdullati ya ce suna nazarin gayyatar da aka yi wa Abdul Fattah al-Sisi cikin kwamitin. A nasa ɓangaren, a cikin wata sanarwa, tsohon Prime Minister Birtaniya Tony Blair ya gode Trump bisa hangen nesansa na kafa kwamitin, ya kuma gode masa bisa sanya shi da yi a cikin kwamitin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasashen Masar da Sudan sun yi maraba da tayin shugaban Amurka Donald Trump na shiga tsakani kan takaddamar madatsar ruwan Habasha. A bara Habasha ta kaddamar da madatsar ruwan Grand Ethiopian Renaissance Dam, matakin da bai yi wa makwabtanta Masar da Sudan daɗi ba. A jiya Juma'a Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta wasiƙar da ya aike wa Al-Sisi, yana mai cewa zai shiga tsakani domin sulhunta takaddamar madatsar ruwan tsakanin Masar da Habasha. Shugaba Abdul Fattah al-Sisi ya ce ya ga dattakun Trump na ba da kulawa ta musamman kan batun kogin na Nilu. Shi ma shugaban mulkin sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya yi maraba da tayin Trump, yana mai cewa mataki ne da ya dace da ya martaba haƙƙin kowa. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya sami tazarce karo na bakwai a karagar mulki. Hukumar zaɓen ta ce Museveni ya sami kashi 71% na ƙuri'un da kaɗa, yayin da babban mai kalubalantarsa Bobi Wine ya sami kashi 24%. Tun da farko Bobi Wine ya ce ya tsallake rijiya da baya a wani samame da jami'an tsaro suka kai masa a gidansa da yanzu yake ɓuya. 'Yan sanda sun musanta lamarin, sai dai sun ce an takaita kai koman jama'a a kusa da gidan na Bobi Wine domin hana mutane ta da fitina. To ƙarshen labaran duniya kenan a hali yanzu, sai kuma da ci shirye-shiryenmu da za su biyo baya.
DW ra'ayin malamai.
Laifin daɗi dai masu iya magana suka ce karewa. Gashi nan dai bayan makonni 4 na wasanni tsakanin ƙasashen Afirka daban-daban, gasar ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Turai ta zo ƙarshe, inda bayan wasanni kusan 52 da aka gudanar, an riga dai an san irin ci gaba ko akasin haka da aka samu yayin wannan gasa, inda Morocco kusan a iya cewa ta ciri tuta a fannin shirya wannan gasa, har ma dai da irin kurakurai da aka fuskanta a fannin alƙalanci da kuma irin ci gaba a fannoni daban-daban. Dangane da haka ne za mu tattauna a wannan shiri na ra'ayin Malamai, wanda ni Muhammad Awal Balarabe zan gabatar bisa taimakon sauran abokan aiki Latifa Mustapha Ja'afar da Muhammad Tijani Hassan. Kuma mun gayyato Alhaji Usman Malam Sule da aka fi sani da suna OTK, memba ne a kwamitin gudanarwa na hukumar ƙwallon ƙafa ta Nijar Fenifoot. Sannan kuma muna tare da Abubakar Isa Ɗandago, daraktan yaɗa labarai a Kano Pillars a Kanon Dabo Najeriya. Malamai, ina muku barka da warhaka.
To barka ka dai.
To za mu fara da kai Muhammad Tijani Hassan, kana ɗaya dai daga cikin waɗanda suka sa ido a wannan gasa, kuma kasancewa wannan shine karo na 35 da aka gudanar da AFCON, amma dai ba a taɓa samun irin shiri da yawan filayen ƙwallo da gwaninta da bajinta da aka nuna a wannan gasa ba. Menene sirrin Morocco idan aka ce za a kwatanta da sauran gasanni 34 da suka gabata tun shekarar 1957?
To abin da za a iya cewa a gurguje, ita Morocco kamar ta farka ne daga barci. Kasan shi wannan ƙwallon ƙafa a yanzu wasa ne da ya zama haja da hujja na neman kuɗi, ɗaukaka da kuma siyasar duniya. Kenan ba a banza ba Morocco ta fiddo wato kuɗaɗe masu yawa waɗanda har ma suka haifar da cece kuce a ƙasar, ana burin cewa babu asibitoci amma an gina manya-manyan filayen wasa. To wannan yana ɗaya daga cikin kuma share fage da ita kanta Morocco take yi wa kanta, domin wato tana tunanin watakila za ta karɓi bakuncin gasar ƙwallon ƙafa ta duniya, wadda a Afirka so ɗaya ne kaɗai aka taɓa yin ta a Afirka ta Kudu. Sannan za a duba a gani wannan shiri da ita Morocco ta yi, abin da ya fi ɗaukar hankali shine hada-hadar kuɗaɗe da ake samu idan an shirya gasar AFCON. An samu ƙarin hada-hadar kuɗaɗe da kusan kashi 90 cikin 100 na irin kuɗaɗe da ita wato CAF, hukumar CAF da take da alhakin wato shirya wannan gasa take samu. Sannan an samu kuma ƙarin abokan hulɗa waɗanda ake kira da sponsor, waɗanda suke taimakawa suke zuba kuɗi idan ana gudanar da irin waɗannan gasanni. Su ma an samu adadi da ya ƙaru har zuwa wasu baƙin wato abokan hulɗa su 16 da suka shigo domin yin wannan tafiya. Gaskiya Morocco ta samu nasara, sai dai ba a ce ba ba a samu 'yan kurakurai ba a wannan al'amari da aka gani ba, musamman wajen gari da ya cika da baƙi, sai kuma wajen rashin wato cika filayen wasanni, saboda an yi filayen ne manya-manya, sannan kuma an nuna cewa dai kamar da ɗan farko-farko yadda kowa ya gani ba a samu irin cikar kwari ba da filaye ya kamata su yi ba, saɓanin wato waccan wato kan da aka yi a Ivory Coast wato ko kuma Cote d'Ivoire. Lalle 'yan Morocco sun fi zuwa su mara wa ƙungiyar su baya, wannan ne kaɗai dai za a iya cewa ɗan kurakurai da aka gani. A gefe guda kuma hailau an ga sabbin fuskoki na 'yan wasa, musamman matasa masu jin jini a jika da suka taka rawar gani a ita wannan wato gasa ta AFCON.
To duba da irin wannan ci gaba da aka samu a fannin shirya gasa da irin bajinta da aka nuna da sauran ɗin, a iya cewa yanzu nahiyar Afirka ta kama hanyar kama kafafun sauran nahiyoyin ɗin a fannin ƙwallon ƙafa, a fannin shirya kofin duniya, ta yadda a nan gaba ita ma dole ne a dama da nahiyar Afirka, musamman ma da irin ƙasashe da suka ci gaba kamar Morocco, kamar Afirka ta Kudu, sauran ƙasashen ɗin ma za su iya bin sawu?
E, zan iya cewa e, kuma zan iya cewa a'a, domin idan aka duba ƙarfin tattalin arziki da kuma yadda sauran ƙasashe ke mayar da hankali a ɓangaren wasanni, gaskiya ba manufofin ba ɗaya bane ba. Lalle ƙasashe irin su Morocco za su iya tsara AFCON wadda ta mafi haka. Akwai ƙasashe kamar irin su Najeriya, idan ka lura tuntuni ma suna da irin guraren da ya kamata a gudanar da irin waɗannan manyan wasanni, kuma suna da gurare da za su iya karɓar irin waɗannan wato wasanni babu matsala. Amma idan ka lura akwai sauran ƙasashe da ba su da ƙarfin iya ɗaukar yaunin irin wannan gasa kamar ta AFCON, balantana ma a ce gasar ƙwallon ƙafa ta duniya. Idan ka lura sauran gasanni da aka gudanar a da, zaka gani ƙasashe biyu ne ake haɗawa. Idan za a iya tunawa, akwai wadda aka yi a Equatorial Guinea da Gabon, akwai kuma wadda Najeriya ta ɗauki nauyi da Ghana. Akwai dai ana rarrabawa ƙasashe biyu. A har yanzu zan iya cewa akwai sauran rina a kaba. Sauran ƙasashe kamar manya-manyan ƙasashe, musamman ma ƙasashe da ke arewacin Afirka wato Maghreb, zan iya cewa lalle za su iya ɗaukar nauyin irin wannan gasa, baya ga Afirka ta Kudu da kuma ƙasashe irin su Cote d'Ivoire da yake sun wato sun ba ƙwallon ƙafa mahimmanci, kuma tuntuni kafin ma kan sauran ƙasashe ya waye suna da dukkanin tanade-tanade da ƙwallon ƙafa ke buƙata domin bunƙasarsa, domin kuma karɓar bakuncin manya-manyan gasanni.
Alhaji Usman Malam Sule da aka fi sani da suna OTK, memba a kwamitin gudanarwa na hukumar ƙwallon ƙafa ta jamhuriyar Nijar.
An fuskanci akasi a fannin alƙalanci, inda wasu ƙasashe da dama suka yi ƙorafi kan irin ba daidai ba da aka yi musu, yayin da shugabannin hukumomi na ƙwallon ƙafa su ɗin ma kamar Samuel Eto'o Fils aka ladabtar da shi dangane da nuna rashin ɗa'a a game da wasu wasanni ko kuma halayya da ya nuna. Me za ka iya cewa game da irin koma baya da aka samu a fannin alkalanci duk da ƙoƙari da ƙasashen Afirka suke yi, musamman ma dai hukuma kamar FENIFOOT da ita ma take ba da gudunmawa wajen ganin cewa gasar ƙwallon ƙafa ta inganta a nahiyar Afirka?
Abin da iya kawo tsokaci akan shi wannan, kasan shi dan adam aka ce tara ne ba zai iya cika 10. Lalle alkalin wasa mutum ne wanda shi ma kuma dangance da kwarewar shi ake kai shi irin wannan wasanni. An samu mishkila da yawa a kan ma akwai wanda suke ba su dama su daidaita abubuwan da su gyara daga ɓangaren VAR. An ga a wasa kamar na Nigeria da Algeria, an gani a wasanni da yawa da muka gani mun samu kurakurai wanda an yi wanda an yi tur da abin da wannan rifoyi suka yi a cikin wannan wasan. To kuma ka san da ita FIFA da ita CAF da kungiyoyi na ƙasashe daban-daban, kowanne yana bakin ƙoƙarin shi, yana horar da 'yan wasan shi yadda zai ba shi kwarewa ta musamman dangance da irin wannan abubuwan in an kai wani fanni na wasan ƙwallo. To kuma irin wasa kamar na manya-manyan wasa kamar wannan, ana cewa akwai pressure, 'yan wasan ma suna samun pressure, 'yan kallo suna samun pressure, da su alkalin su kansu suna samun pressure wajen ɗaukan wata doka mai mahimmanci, sai su ga sun yi Allah wadai ita kuma wannan doka ita ya kamata su ɗauka saboda su gyara wasan ƙwallo. Saboda wasan ƙwallo wanda yake iya gyara shi na farko shine alkalin wasa. In alkalin wasa ya yi kuskure a cikin jagorancin da zai yi na wasanni, duka wasan gaba ɗaya kwata-kwata sai lalace. Kamar yadda aka yi sharhi, kaga duka tsarin da Morocco ta yi mai amfani ne, an ga ci gaba ƙwarai saboda 'yan wasan Afirka sun gwada wasa wanda ko a ƙwallo na cin kofin Turai haka za a yi wasan ƙwallo. Rif ɗin ma an samu wanda suka gwada kwarewarsu a cikin yadda suka yi jagorancin wasannin su, amma wa'ansu an ga sun yi wa'ansu kurakurai wanda bai kamata ba su yi su, wanda har ya kai shugabannin federation wa'ansu sun dinga magana akan wasu. Mun ga kamar yadda Samuel Eto'o ya kuka da abubuwan da aka yi, akwai 'yan Algeria su ma yadda suka yi kuka da abun da rifori suka yi. To lalle sai dai a ce su ma riforin suna so a dinga gyara musu wannan aikin su ƙwarai.
To amma OTK, wannan tseko da aka samu a fannin alkalancin wasa ba zai jawa nahiyar Afirka na kasu ba, musamman ma dai a fannin ƙwallon ƙafa, kasancewa ba cika damawa da alkalan wasanni na nahiyar Afirka ba idan aka je kofin duniya, duba kuma da cewa dukkanin dokoki na ƙasa da ƙasa da irinsu ne aka yi amfani a wannan gasa ta AFCON, saboda haka alkalai ba su da wata hujja ta na ƙasa wasanni a fannin alkalanci?
Eh to, yana da nakasu ƙwarai, yana da nakasu ƙwarai, saboda shi alkalin wasa tun daga somin wasansa har ƙarshen shi ana ba shi lamba, ana auna shi, ana bi ana ba da sakamakon aikin da ya yi a cikin 10 na wasannin da ya hura. To ka gani in aka kai kamar matsayin CAF ka kai ba za ka iya daidaita bi wasa yadda ake so, to lalle ba za a iya bacci a ɗauke ka ka je ka hura wani wasa a ɓangaren duniya gaba ɗaya. To amma shi kuma aikin alƙalanci suna gani ba na Afirka ba kaɗai, ko a ƙasashen Turai ana yi za a samu irin wannan lokacin da ake samu. Zaka ga wani bi wani fanare ne rif ya ƙyale bai busa shi ba, maimakon kuma ya ɗauki doka a hannun shi je ya duba ya tattamce, sai kuma ya riƙe abin nan kau, ko an kiraye shi ya dinga tambayoyi daga nesa ya ki zuwa ya diba. To duka irin wani abun suna lalata wasa in aka ce a ci gaba da shi, ko referee ba zai iya ba zuwa wani ɓangare har ya kai wani wasa ya buwa wasa wannan duniya gaba ɗaya.
To Latifa Mustapha Ja'far, tun lokacin da aka fara wannan gasa ta AFCON an ga abubuwa na bazata, an ga abubuwa na al'ajabi, in ba a fannin al'adu ne na su 'yan wasa, musamman ma dai tufar da suka saka, har izuwa ga irin sabata juyata da aka yi a fannin wasanni. Wannan Ta yaya irin waɗannan matakai za su iya daɗa inganta harkokin ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka, har ita ma dai nahiyar Afirka ta samu abin da za ta je tana alfahari da shi a fannin sauran ƙasashe, musamman ma dai na Turai, koko a yayin kofin duniya ne?
To, magana ta gaskiya shine akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda kuma wasu 'yan wasan da su kansu wato kungiyoyi za a iya cewa sun taka rawar gani. Ga misali, babban abin al'ajabi da ya faru shine na magoyin bayan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da yake tsayawa ya yi tsayuwa irin ta Patrice Lumumba, ya kuma yi har su kammala wasa. In ma sun yi yafi tsawon minti 90 haka yake tsayawa, ko da an tafi wato hutun rabin lokaci shi baya zama. To, abin da ya faru wanda za a iya cewa ya bada mamaki, bayan da aka fitar Algeria suka fitar da Congo, akwai dan wasan Algeria da ya je shi ya yi ya tsokane su, za a iya cewa ya mayar da shi wannan magoyin bayan nasu abin dariya. To, bayan da 'yan wasan Najeriya kuma suka fitar da Algeria, sai shi kuma Akor Adams da ya ci kwallonsa, shi kuma sai ya rama wa wannan magoyin baya, don za a iya cewa rama masa yayi, ta yadda ya je shi ya yi tsayawa irinsa a yayin da yake murnar cin ƙwallo. To, ka gani, babban abin da zan iya ce maka yake kawo naƙasu a wasanni a nahiyar Afirka shine ƙabilanci ko kuma nuna wariya. Wariya ko ta launin fata ko ta addini ko ta ƙabila. Duka wannan abubuwan da muke yi ba zai taɓa kawo mana ci gaba ba. Duk da yake in na baka misali da Najeriya, abin da ya fi komai kawo haɗin kai a Najeriya shine ƙwallon ƙafa. Lokacin da ake ƙwallon ƙafa, wato baka jin batun kudu da arewa ko musulmi da ba musulmi ba, zaka ga gabaki ɗaya an haɗu su ake dai Najeriya nan ta ci. Amma duk da haka fa, hakan baya hana ɗan guntu-guntun maganganu da ƙabilanci ƙabilanci a ciki. Don ko ɗan cece kucen da aka samu tsakanin Osimhen da Lookman, sai da ya zo ya kawo, wato zaka ga a kafafen sada zumunta ana ta cece ku ce, an mayar an ko an addinantar da abin ne. To, kuma da aka zo ba a ci wasan ba, sai aka mayar da shi kamar me zan iya cewa ne, kamar wani kabilanci, ana korafi akan cewa ai dama 'yan kudu ne. To, amma babban abin da 'yan arewan suka kasa ganewa shine ba mu da ƙwararrun 'yan wasan a arewa, ba kuma mu mayar da hankali akan ƙwallon ƙafa ba. Kaga dai su sun bayar da hankali akan ƙwallon kafan, sun ɗauke shi a matsayin sana'a, sun ɗauke shi a matsayin hanyar samun abincinsu, kuma mafi akasarinsu suna bugawa ne a ƙasashen nahiyar Turai da kuma wasu ƙasashen, wanda a nan ne ita kanta hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya take gano su ta tsamo su. Duk da ba a rasa irin wannan da za a ce kabilanci ba, za kuma a rasa irin wannan a sauran ƙungiyoyin sauran ƙasashen ba. Wannan na faɗa ne na Najeriya saboda Najeriya shine abin da na fi sani.
To Latifa, baya ma daga Najeriya an ga kusanci da aka samu tsakanin Algeria da Morocco, ko tsakanin Kamaru da Cote d'Ivoire, da dukkanin an san ƙasashe ne da suke kusan gaba da juna ne a wasu fannoni, amma kuma harkar ƙwallon ƙafa take zuwa ta zo ta haɗe su. Ta yaya a fannin diplomasiya za a iya amfani da ƙwallon ƙafa wajen ganin cewa an ɗinke barakar da ke tsakanin ƙasashe biyu ko ƙabilu biyu ko nahiyoyi biyu?
To, ai abin da nake gaya maka kenan, ƙwallon ƙafa yana da tasiri sosai wajen kawo haɗin kai, ko ma a ina ne, ko ma a duniyar ne, duk da ba a rasa wannan rarrabuwar kawunan. Kaga yanzu da kai misali da Algeria da Morocco sun haɗe a guri ɗaya. Yanzu ba abin mamaki ba ne a lokacin da Najeriya take bugawa da Morocco, Algeria ta goyi bayan Morocco. Saboda me? Saboda Najeriya ta fitar da ita, kuma suna ganin cewa sun fi kusanci da Algeria akan Najeriya. Kuma ba abin mamaki ba ne a ce ita kuma ƙungiyar da Morocco ta fitar ta goyi bayan Najeriya. Wacce ce Jamhuriyar Demokradiyyar Congo za ta ga cewa ta fi kusanci da Najeriya akan Algeria. To, kaga yanzu idan za a yi wasan nan, ba na raba ɗayan biyun, in za a yi wasa tsakanin Morocco da Senegal, 'yan Najeriya za su goyi bayan Senegal. Ka gani? To, ko da a ce akwai wata takaddama a tsakaninsu ta hanyar diplomasiya ko kuma wani rikici ko ma na kan iyaka ko ma na menene, in dai aka zo batun ƙwallon kafar, sai kowa yana nuna cewa wane nawa ne, saboda haka na fi kusanci da shi. To, idan har za a iya amfani da ƙwallon ƙafa a haɗa kai, to me zai hana su shugabannin ƙasashen ko kuma shugabannin jagororin diplomasiyyar ba za su yi ga abin da ya haɗa kawunan wato al'ummar nahiyar su ba, su ga yadda za su yi amfani da wannan ƙwallon ƙafa wajen bunƙasa tattalin arzikinsu, wajen bunƙasa zamantakewa tsakaninsu, wajen bunƙasa dangantakar da take tsakaninsu? Lallai idan za a yi amfani da ƙwallon ƙafa, lallai za a iya cimma wannan burin, saboda duk lokacin da ake ƙwallon ƙafa, na gaya maka, haɗin kai ne kawai ake samu.
To Abubakar Isa Ɗandago, daraktan yaɗa labarai Na ƙungiyar Kano Pillars a tarayyar Najeriya. A wannan gasa ta AFCON da Morocco ta ɗauki bakonci, an ga taurari iri daban-daban daga ƙasashe daban-daban, kama daga Sadio Mane na Senegal har zuwa ga Hakimi na Morocco da dai sauran ƙasashe ɗin daban-daban. Amma kuma a ɗaya ɓangaren an ga wasu sabbin sabon sararake za iya kiransu, ta yadda su ɗin ma dai sun haska. Ana da 'yan Diomande na Cote d'Ivoire mai shekaru 19, irin su Noah Sadiki irin na DR Congo, irin su Baleba na Kamaru, irin su Ibrahim Bai na Senegal. Ta yaya haɗa irin tsaffin jini da sabbin tasowa ke daɗa inganta harkokin wasanni a nahiyar Afirka, ta yadda a yanzu kusan